Warahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Masu bibiyan mu a wannan kafa, a wannan shiri namu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu, yau za mu yi darasi na 92, kuma muna magana akan abin da ya shafi almaddu albadal. Abin da ya wuce mun yi magana akan anwa na almaddul badal. Anwa na almaddul badal mun ce arba'a. Akwai ma kana mughayyiran, akwai hakikiya, ma'ana sabita kenan. Akwai kuma wacce take mugayyira bit tashil, akwai mugayyira bin naqli, akwai mugayyira bil badal. Wayannan su ne anwa guda huɗu na abin da ya shafi almaddul badal. In Allah ya yarda, a yau darasin mu na 92 za mu yi magana a wasu wurare da idan za a wuce hukuncin su daban, amma in za a fara sun koma maddul badal. To bari mu ɗau wasu guda biyu tukunna na daban a cikin Alƙur'ani. Bari mu ɗauka guda ɗaya a cikin Suratul Baqara. Misali wannan utumina, asalinsa kenan utumina. To za mu ɗauka a nan matsalan da ya sa muka fara da wannan, akwai Warshu an Nafi, akwai Asusi an Abi Amr, sannan akwai Abu Ja'far, sannan akwai Hamza halatul waqfi. Hamza halatul waqfi isa muka ware su guda biyu ne su wa'annan. Misali, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي ائتمن، فليؤدي الذي ائتمن، فليؤدي الذي ائتمن. Warshu an Nafi, Asusi an Abi Amr, Abu Ja'far, Hamza halatul waqfi, su sukan ce falyu'addi alladhi tumin, falyu'addi alladhi tumin. Kenan sai su ce haka suke karanta kenan su allazi tumin, allazi tumin a karance. Amma shi Hamza sai in zai tsaya ne ke cewa allazi tumin. To yanzu wannan in za ka wuce ga yadda za su karanta, amma idan ka tsaya wannan yanzu in a Hafsu ne, fa in kana alladhi alaihi alhaqu falyu'addi alladhi tumina, falyu'addi alladhi tumina. To amma in na tsaya akan falyu'addi alladhi, sai zan tashi a nan sai in ce ba zan ce utumina ba, zan ce utumina. Kenan yanzu ya tashi daga wani hukunci daban ya koma maddul badal. Hakan nan na biyunsa shine na cikin Suratul An'am, Hayrana lahu ashabun yad'unahu ila al-hudatina. Warshu an Nafi, Asusi an Abi Amr, Abu Ja'far, Hamza halatul waqab, ila al-hudatina. Amma Hafsina ila al-hudatina. To shi ma ila al-huda, ila al-hudatina. Su suna ta ilal hudatina kawai, amma shi yana ta ilal hudatina. To amma shi ma ya tsaya ilal huda, in zai ta sai ya ce itina. Wala taqul itina, taqulu itina. Idan sarat maddan badal, ta koma yanzu maddul badal. Wayannan guda biyun kenan. Na'am. To za mu koma a sauran. Idan mutum yana karatu ya samu irin wannan wurin, to idan zai wuce hukuncinsa daban, in zai tsaya a wurin ya ɗora karatu hukuncinsa daban. Kenan in ya wuce yana da hukuncinsa daban, in ya tsaya yana da hukuncinsa daban. Mu ɗauka wa qalu ya salihu tina, ya salihu tina, wa qalu ya salihu tina, ya salihu tina. Idan dole a daure wannan hamza, ya salihu tina. Amma in muka raba wa qalu ya salih, waqafna ala kalimati salih, naqulu itina wala naqul i'tina, naqulu itina. Idan itina yanzu ta koma me maddu albadal. Na'am. Haka kuma idan muka koma a farkon suratu al-ahqaf, Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim, ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma walladhina kafaru amma unziru mu'ridun. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati tuni am lahum shirkun fis samawati, fis samawati tuni, samawati tuni. To idan na tsaya am lahum shirkun fis samawati tuni, na wuce kenan. Amma in nace am lahum shirkun fis samawat, waqaftu ala hadhihi atta, kuma ban koma ne silanta ba, na zo zan tashi a nan sai in ce ituni bi kitabin min qabli hadha, naqulu ituni wala naqulu ituni. Na'am. Wa'annan da abun da ya kama da wa'annan suna da yawa a cikin Alqur'ani, wanda su ba maddul badal ba ne aslu, amma abin da ke sa su su koma maddul badal dalilin al-ibtida'u ala hadhihi al-kalima. Idan ka tsaya kana so ka fara da wannan kalma, to yanzu ta tashi daga wancan hukunci ta koma me, ta koma sunanta yanzu wato maddu albadal. Dama abin da muke cewa badal shine an yataqaddama alhamzu ala madha, ala harfil maddi. Alhamzu, an yataqaddama alhamzu ala harfi madha, almaddi. La budda a samu madda, harful maddi taqaddama ala hadhihi alhamza, kuma la budda ya zama ba'da alhamz, ba'da harfil maddi kar ya zama hamzun, ba'da harfil maddi aidan kar ya zama sukunun. Wannan sharadi ne, la budda min hadaini ash-shartaini, ba makawa sai an samu cikan waɗannan sharuɗa guda biyu yake tabbata.
Kuma lokacinmu ya riga yayi, naktafi bi hadal qadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.